Ba gaskiya ba ne, babu wani sharifi da wuta ba ta ci. Har ana cewa wai su a ranar tashin kiyama da ruwan sanyi za a yi musu azaba, deep freezer za a sa su a ciki. Wannan duk ba gaskiya ba ne ba. Idan an ce kalmar sharif a larabci, abin da take nufi mutum mai daraja, mai mutunci. To akan ce sharif kuma ana nufin wanda yake da nasaba da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cikin Ahlul Bait. Duk wanda silsila ta cewa shi wani dan wani ne ta tabbata cewa yana dangantuwa zuwa ga ɗaya daga cikin gidaje guda shida ɗin nan, to ya zama cikin Ahlul Bait. Wato su ne Alu Aqil, iyalan gidan Aqil, da Alu Ali, iyalan gidan Ali bin Abi Talib, da Alu Ja'far, iyalan gidan Ja'far bin Abi Talib, da Alu Abbas ibn Abdul Muttalib, da Alu Hamza ibn Abdul Muttalib, da Alu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ziyarar gidan zurriyar gidan Annabi. Duk wanda aka bi salsalarsa cewa shi wane ne dan wane ne har zuwa gidan Aliyu ko Aqilu ko Abbas ko Hamza ko Ja'far ko manzo sallallahu alaihi wasallam, ko shakka babu ya zama sharifi, yana cikin Ahlul Bait. Yayin da aka tashi yi wa Annabi salati, sai an sa shi a cikin salatin ya zama cikakke. A ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ya shafi dukkan wani jika na gidan Annabi wanda yake makusanci ko manesanci. To amma tunda shariftaka tana da irin wannan matsayi, sai ya zanto cewa ana da'awarta irin yadda aka riƙa yin da'awar annabta. Manzo Allah tun da ransu ke cewa za a samu mutum 30 gagga.